To za mu tashi babi na 50, kitabu siffatil munafiqina wa ahkamihim, wato kitab da ke bayani akan siffan munafikai da hukunce-hukuncensu. To shi munafiki, wato munafinci kala biyu ce a babi na aƙida. Akwai abinda malaman aƙida suke cewa nifaqul amali, sannan kuma akwai nifaqul itikadi. Shi nifaqul amali, wato mutum ne munafiki yana cikin musulmi, duk abinda musulmai suke yi yana yi tare da su, amma yana da waɗansu siffofi na mu'amala wanda su suka mai da shi munafiki. Shine ainihin nifaqul amali. Su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alamatul munafiq ko ayatul munafiq a wata riwaya salasun, alamomi da siffofi na munafiki ya ce guda uku ne. Yace iza haddasa kazaba, idan zai magana yayi ƙarya. Duk musulmin da yake musulmi ne yana cikin musulmi amma yana ƙarya, to ya ɗauki wata siffa ta munafinci. Na biyu, wa iza wa'ada aklafa, idan yayi alkawari ya saba. Duk musulmin da yake saba alkawari da gangan, to ya ɗauki wata siffa ta munafinci. Wa izastumina khana, idan aka amince masa ya yi ha'inci, wanda yanzu shi ya yawaita a cikin al'ummanmu daga sama har ƙasa, shine cin amana, wato rashin riƙon amana. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce guda huɗu ne, wa in kasama fajara, in aka yi husuma da shi ya yi fajirci. To duk wanda yake da wayannan siffofi yana da munafincin da ake cewa nifaqul amali. Irin wannan munafincin yana cutar da mutum, yana cutar da mutanen da yake rayuwa da su, amma baya fitar da mutum musulunci. Musulmi zai yi ƙarya yana nan a musulunci. Musulmi zai ci amana yana nan a musulunci. Musulmi zai saba alkawari yana nan a musulunci, amma dai yana da wasu siffofi marasa kyau. Su ne siffofin nan guda uku na munafinci. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk yake da guda ɗaya a ciki to yana da wata siffa ta munafinci, wanda kuma ya haɗa su duka ya zamo munafikan khalisan, wato tacaccen munafiki. Yanzu sai ka fara tambayan kanka, siffofin nan duka baka da ko ɗaya? In kana da ɗaya kana da siffan munafikai, in kuma ka haɗa su duka to ka sani kai munafiki ne a cikin musulmi. Sannan akwai nifaqul itikadi, munafinci wanda yake shi wannan itikadi ne, wato aƙida ce, wanda shi irin wannan munafinci shi yana fitar da mutum musulunci. Wato shi ne irin waɗanda ake ɗaukan nauyinsu su shigo cikin musulunci, wasu ma su karanci musulunci, su nuna su musulmai ne, amma su dinga kawo bala'i a cikin musulmi. Wannan tarihi ya tabbatar tuntun ana yin haka. Kamar misali 'yan Tasine, in ka karanta tarihi Muhammadu Marwa Mai Tasine ba musulmi ba ne, amma ya yi zaman karatun allo, ya yi gardanci, ya san duk wata ɗabi'a da al'adu na karatun musulmi, ya fito da aƙidan Alƙur'ani kaɗai za a bi banda hadisi. Wanda a 1980s duk wanda yake da wayo ya san rikicin da aka yi a Maiduguri, Bulunkutu da kuma Kano, wannan rikicin Mai Tasine ɗin. To akwai wayanda suke cikin musulmi amma ba su yarda da musulunci ba. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da su kamar yadda za mu gani a cikin karatun yadda malam ya kulla mana babin. Shugabansu shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Me ya jawo mishi munafincin? Hasada da ƙiyayya. Malaman tarihi suka tabbatar cewa A lokacin da za a bashi sarauta a Madina, to a wannan shekara Annabi ya yi hijira ya dawo Madina kuma ya kafa daular musulunci. Dalilin da ya sa bai samu wannan sarautan ba kenan. To wannan ƙiyayyen ne ya sa ya yi ta yakan Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya mutu. Za mu ga irin yadda ya rayu da Annabi da yadda ya dinga shirya wa Annabi makirci. To irin wannan munafincin, mutum yana cikin musulmi amma bai ma yarda da musuluncin ba. To irin wannan musulunci, wato a zahiri a aikace musulmi ne, amma a zuciya bai yarda da musulunci ba. To irin wannan munafincin, to mutum in ya mutu akai ya mutu kafiri, ko yana sallah, yana azumi, yana hajji, in ya mutu da irin wannan aƙidar ya mutu kafiri. Su ne wanda Allah ya ce almunafiquna fi darkil asfali minan nar. Munafikai su ne shimfiɗin kasa na wuta kafin duk wani mai laifi, duk wani kafiri. Dalili kuwa don sun fi cutar da musulmi, domin shi kafiri daman kun ja layi da shi, ka san iyakacin shi, ya san iyakacinka. To amma shi wanda ya zo cikinku, ku yi alwala tare, ku yi sallah tare, ka ɗage wando ya ɗage wando, ka bar gemu ya bar gemu, amma bai yadda da abin da kuke yi ba. Idan ya ga mugun abu zai same ku, ya yi ƙoƙarin ingizo shi ya same ku ya zame. Idan ya ga wani alheri zai same ku, ya yi ƙoƙarin tare shi. To wannan ita ce siffar. Wanda duk ya ɗauki wannan siffan ya sani cewa bai da musulunci, in ya mutu ya mutu kafiri. Su ne Allah ya ce zai shimfiɗa su kasan wuta. Allah ya tsare mu. Hadisi na 1765, hadisu Zaid ibn Arkam kala ya ce, karajna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama fi safarin asaban nasa fihi shidda. Zaid ibn Arkam ya ce mun fita tafiya, wata tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan tafiyan mutane, wato muminai, sun haɗu da wahala. Wasu malamai sun ce shine ainihin yaƙin Tabuka, wasu ka ce yaƙin Banul Mustalik. Wato musulmai sun samu ƙarancin guzuri da abinci, yunwa, sun shiga tsanani a wannan tafiyan. Faƙala Abdullahi ibn Ubay li ashabihi, da Abdullahi ɗan Ubay, wannan shugaban munafukan, da ya ga cewan manza Allah da muminai sun shiga wahala, babu abinci, to sai shi ya ce ma mutanensa. Su waye mutanensa? Munafukan da suke tafiya tare, suke munafunci, suke haɗa makirci ma musulmi, suna cikin musulmi, ana komai da su, suna cikin tawagar tafiyar, amma suna mai suna kutun-kutun don a cutar da musulmi. To sai ya ce wa mutanensa, la tunfiku alaman inda rasulillahi, kar a ba abinci, kar a ciyar da waɗanda suke wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tunda yanzu an fita yaƙi, mun fahimci sahabban nan da yawa yanzu ba su da abinci, kuma yawancinsu suna tare da Annabi, to kar mu taimaka musu, kar mu ba su abinci, hatta yanfadu min haulihi, har sai wahala ta sa kowa ya gudu ya watse masa, a bashi shi kaɗai, mu ga yanda zai addinin ko yanda zai yi yaƙin. Kun ga daga cikin makircinsu shine su ba za su taimaka a yi a tabbatar da addini ba, sannan wa'anda za su tabbatar da addinin su ma za su watsa su. To shi yasa ko kana addini, in kai malami ne ko mai kuɗi ko mai mulki, ka tsaya akan addini ko, to sai ka hankali da fahimtar duk wanda yake maka magana. Akwai wanda zai zo kamar shawara yake baka, amma ƙoƙari yake ya hana ka wannan aikin alherin da kake yi. Saboda haka waƙala sai ya ce, la'in rajana ilal Madinati, idan muka koma Madina, la yukhrijanna al'azzu min hal azal, za mu fitar da maɗaukakan cikinsu mu mai da su kaskantattu. Ba manzo Allah ba ne shugaban, kuma ga sahabbai suna binsa sun yi imani. To yanzu tunda sun shiga wahala, mu bar su da yunwa. Idan aka koma Madina nan kuma sai mu walakantar da su, kaga za mu samu sauƙi yaƙansu, sai su kaskanta. Sannan kuma wa'annan da muke ganin namu namu kuma sai mu ɗaukaka su. Kun ji yadda suke makirci ma addini.
Zaidu ya ji wannan maganan a gurin Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul. Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama fa akbartuhu, sai ce sai na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sai na gaya mishi ga abin da na ji Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul yake gaya wa mutanensa. Fa arsala ila Abdullahi ibn Ubay fasa'alahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika wa Abdullahi ɗan Ubayyu, ya kirawo shi, ya zo shi ya tambaye shi. Fajtahada yaminahu ma fa'ala, ya iya ƙoƙarinsa na rantsuwa, shi bai faɗi wannan maganan ba. To haka munafukai suke, zai aikata abu kai da shi, in kun zo gaban mutane ce wallahi tallahi billahi lazi ni ban san da wannan maganan ba, ya yi ta rantsuwa, ya yi ta marairaicewa shi an masa sharri, kuma ya tabbatar ya yi. Kun ga sai ya dage da rantsuwa, ma fa'ala, shi wallahi bai ce ba. Ƙalu, sai sauran sahabbai suka ce kazzaba Zaidun Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, kai Zaidu ya wa Annabi ƙarya, don me zai zo ya ce wannan yayi abun nan kuma bai yi ba? Kun gani? To ina masu cewa Annabi ya san gaibi? Inda ya san gaibi ai ya san sun yayi maganan ko. Fawaka fi nafsi mimma qalu shidda. Ainihin Zaidu ya ce abinda suka faɗa game da ni na ji baƙin ciki a rayuwata. Yaushe za a ce na kinkimo ƙarya ma wani, na zo na gaya wa Annabi, na sa Annabi cikin wannan tunanin wane ya faɗi kaza kuma wane bai faɗa ba. Ya ce baƙin ciki ya dame ni, na shiga tsanani na damuwa, gashi an faɗa kuma an karyata ni. Kun san mutumin da yake son gaskiya ba abin da ke mai zafi kamar a karyata shi akan gaskiya. Don haka ya ce ya shiga tsanani hatta anzalallahu azza wa jalla tasdiqi fi iza ja'akal munafiquna, sai da Allah ya saukar da gaskata ni a cikin iza ja'akal munafiquna. Wato Allah ya saukar da suratul munafiqun. Wannan yana daga cikin dalilan da Allah ya saukar da sura sukutun da guda, yace ainihin me yace iza ja'akal munafiquna, wato suratul munafiqun. Bari mu dan duba ayoyin farkon ku ji abin da Allah ya faɗi game da su kafin mu ƙarasa hadisin.